Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa sallallahu wa sallim ala sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin wa alihi wa ashabihi wa sallim. Shahararren malamin addinin musuluncin nan, matashin malamin addinin musulunci, wato a Sheikh Muhammad Nasir Sheikh Ado Musa, wanda ake wa laƙabi da Nasiru Sunna kuma ambasadan zaman lafiya, ya yi nasarar musuluntar da wani Kirista, inda Kiristan ɗin nan ya koma musulmi. In Allah ya yarda, a kasance tare da mu yanzu a tashar nan ta Tazkiya TV don ganin yadda Sheikh Muhammad Nasir ya musuluntar da wannan musulmi, tare da tambayoyi da ra'ayin da abubuwan da ya ja shi wannan ɗan uwa musulmi a halin yanzu ya bar Kirista yake sha'awar shiga musulunci. Insha Allah duk a kasance tare da mu yanzu don jin yacce abubuwan suka faru.
To ka karɓi kalman shahada, insha Allah ka zamo ɗaya daga cikin mu musulmai. Abin da ka faɗa, ka ce ka shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah, kuma ka shaida cewa Annabi Muhammadu manzan Allah ne, sannan Annabi Isa ka shaida cewa bawan Allah ne kuma manzan Allah ne, ba ɗan Allah ba ne, ba Allah ba ne. Sannan kuma wannan daga yau ka yarda da abin da ka faɗa? To shi kenan, daga yau ka zama ɗaya daga cikin musulmai. Dukkanin haƙƙin da ke kanmu yana kanka, dukkanin kariya da ke kanmu yana kanka, dukkanin zumuncin da ke kanmu yana kanka. Za ka na yin salloli guda biyar a dukkanin rana, za ka yi azumi kamar yadda muke a wannan watan Ramadana. Daga gobe za ka fara insha Allahu. Ka zo sauran guda uku ma ya rage. Sannan kuma in ka samu hali za ka je ka aikin hajji a garin Makka da Madina, ka ziyarci manzo Allah. Sannan kuma a dama akwai zakka, in Allah ya baka hali, muna fata Allah ya baka kai zakka. Menene sunanka? To wani suna kake so a musulunci? Sunanka mene kace? Oh, Sunday. Oh, Sunday Patrick. To wani suna kake so a musulunci? Allah, Allahu akbar. Yana son sunan Imam Ali. Allahu akbar. Wannan suna ne mai kyau, suna ne mai daraja. Imam Ali kanin manzan Allah ne, kuma sirikin Annabi Muhammadu ne. Kuma kwana biyu muna ta karanta falalolinsa da alkhairansa. Alhamdulillah, mun samu karuwa a addinin musulunci. Ɗaya daga cikin 'yan uwanmu ɗan adam kuma ɗan uwanmu al'umman manzan Allah. Allah ya masa alkhairi da hurga haske a cikin zuciyansa, kuma ya yi tattaki da sunan zai karɓa addinin musulunci. To amma kafin nan za mu ji jawabi daga bakin a Sheikh Malam Muhammadu Rabe, wanda zai gabatar mana da jawabi game da abin da yake akwai. Kafin nan kuma sai mu laƙanta masa kalman shahada. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ta zamto ceton manzan Allah sallallahu alaihi wasallam.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna gode wa Allah a ƙarƙashin wannan zawiya ta mai albarka, a ƙarƙashin wannan shi ɗan uwa namu wanda yake gabatar da wannan tafsiri a wannan masallaci. Mun gode wa Allah, sai mu yi godiya. Wannan bawan Allah ya taso tun daga Maiduguri akan zai tafi ƙasan Plateau wajen 'yan uwansa, kawunansa. To shi ya zo yana ce mana shi ba musulmi ba ne, amma kuma ya buga ya buga sai jina ana karatu, kuma shi gaskiya zuciyansa ta shiga, yana son ya karɓi addinin musulunci. Kafin zai wuce gobe haka da safe, ya ce yana son ya wuce zuwa Plateau wajen kawunansa, ‘yan uwansa kuma musulmai ne, amma can inda ya rabo shi ba musulmai ba ne. Amma yanzu ka karuwan addinin musulunci, kuma a ƙarƙashin shi ta wannan zawiya tamu, a ƙarƙashin shi wannan malam namu wanda yake gabatar da tafsiri a nan, to shine khalifa ya ba da umarnin cewa ya je a ɗebo masa ruwa, ya yi masa, ya yi wanka na shiga musulunci.
Kuma ya riga ya wanka, shine khalifa ya ba da izini a shigo da shi nan wajen shi ambassador din ya zo ya ba shi kalmar shahada. Yan uwa, ya mu gode wa Allah, sai mu yi kabbara.
To Allahu akbar.
Allahu akbar. Akramakallahu, tafaddal mashkur.
A mika mai speaker. To a sai ya zo nan, ya zo. Addinin musulunci addinin Allah ne. Allah ya faɗa la ikraha fid dini kad tabayyana rushdu min al-gayy, cewa addini ɗin nan ba dole ba ne. Duk wanda kaga ya karɓa addinin musulunci, shi yayi ra'ayinsa, shi yayi niyya. Amma bayan kuma an karɓa addinin musulunci, an shiga addinin musulunci, ba a barin yin musulunci. Abinda musulmai suke zama musulmi shine kalma ne na cewa la ilaha illallah Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Abinda kalmar la ilaha illallah take nufi shine babu wani Allah, babu wanda ya cancanta abota masa da gaskiya sai Allah. Shine la ilaha, babu wani abin bauta, illallahu, sai Allah. Sannan kuma Muhammadun Rasulullah, annabin annabi Muhammadu shine manzan Allah. Annabi Isa annabin Allah ne, saɓanin yanda Kiristoci suke cewa shi ɗan Allah ne. Sannan Annabi Musa annabin Allah ne. Maryamu baiwar Allah ce wanda Allah ya zaɓe ta. Sannan kuma dukkanin sauran bayi kowa bawan Allah ne, Allah ne kaɗai ya cancanta abota masa. To idan mutum ya yarda da wannan, to akan laƙana masa kalmar la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ka yarda da abin da muka faɗa?
Na yadda.
Ka yarda cewa Annabi Musa Isa manzan Allah ne?
Na yadda.
To bari in faɗa da larabci kalmar nan na kalmar shahada, sai ka amsa. La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Muhammadun Rasulullah.
Muhammadun Rasulullah.
Muhammadun Rasulullah.
Muhammadun Rasulullah.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ashhadu an la ilaha illallah.
Ashhadu an la ilaha illallah.
Allah ilaha illallah. Wa anna Isa Abdullahi.
Wa anna Isa
Abdullahi wa rasuluhu.
wa rasuluhu.
To ka karɓi kalman shahada, insha Allah ka zamo ɗaya daga cikin mu musulmai. Abin da ka faɗa, ka ce ka shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah, kuma ka shaida cewa Annabi Muhammadu manzon Allah ne. Sannan Annabi Isa ka shaida cewa bawan Allah ne kuma manzan Allah ne, ba ɗan Allah ba ne, ba Allah ba ne. Sannan kuma wannan daga yau ka yarda da abin da ka faɗa? To shi kenan, daga yau ka zama ɗaya daga cikin musulmai. Dukkanin haƙƙin da ke kanmu yana kanka, dukkanin kariya da ke kanmu yana kanka, dukkanin zumuncin da ke kanmu yana kanka. Za ka na yin salloli guda biyar a dukkanin rana, za ka yi azumi kamar yadda muke a wannan watan Ramadana. Daga gobe za ka fara insha Allahu. Ka zo sauran guda uku ma ya rage. Sannan kuma in ka samu hali za ka je ka aikin hajji a garin Makka da Madina, ka ziyarci manzo Allah. Sannan kuma a dama akwai zakka, in Allah ya baka hali, muna fata Allah ya baka kai zakka. Menene sunanka?
Sunday Patrick.
To wane suna kake so a musulunci? Sunanka mene kace?
Sunday Patrick.
Oh, Sunday. Oh, Sunday Patrick. To wane suna kake so a musulunci?
Aliyu.
Allah, Allahu akbar. Yana son sunan Imam Ali. Allahu akbar. Wannan suna ne mai kyau, suna ne mai daraja. Imam Ali kanin manzan Allah ne, kuma sirikin Annabi Muhammadu ne. Kuma kwana biyu muna ta karanta falalolinsa da alkhairansa. To alhamdulillah, ka samu suna mai kyau, suna ne na kanin manzan Allah. Baka albarkacin Imam Ali. Daga yau sunanka Aliyu. Allah ya taimaka. To Allah ya taimaka, Allah ya taimaka.
To alhamdulillah, Allahu akbar, Allahu akbar. Yacca shahararren matashin haziƙin malamin addinin musulunci Sheikh Muhammad Nasir Sheikh Ado Musa ya yi nasarar musuluntar da wani Kirista kenan, inda an ji yacca Kiristan ɗin nan ya faɗi ainihin sunansa na Kiristanci, inda kuma ya canja suna ya zaɓi sunan Aliyu, yanzu ya koma sunan Aliyu. To alhamdulillah, Allah Ubangiji ya ƙara wa musulunci ci gaba, ya ta jawo Allah Ubangiji ya ta jawo hankalinsu suna dawowa musulunci. Allah Ubangiji ya ɗaura musulunci akan kafirci, ya karya kafirci da kafirai, amin. A zamo tare da mu a tashar nan ta Tazkiya TV don kawo muku karatuttukan malamai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.